Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Za mu ɗaukaka ƙara, in ji lauyan Amina Amal. Lauyan jaruman Amina Amal da suke tafka shari'a da jaruma Hadiza Gabon kan zargin ɓata mata suna, Barista Abdullahi Adamu, ya shaida wakilin Dala FM Abubakar Sabo cewa sun karɓi hukuncin korar ƙarar da suka shigar da kotu ta yi, amma za su ɗaukaka ƙara zuwa gaba. Tun da farko dai Amina Amal ce ta shigar da ƙara a kotu, tana zargin cewa Hadiza Gabon ta ci zarafinta tare da ɓata mata suna, inda ta nemi ta biya ta diyyar zunzurutun kuɗi har naira miliyan 50. Sai dai a zaman babban kotun tarayya mai lamba 2 da ke nan Kano, ƙarƙashin mai shari'a OA Ogwatu, inda ake gabatar da shari'ar, kotu ta kori ƙarar da jaruma Amina Amal ɗin ta shigar sakamakon rashin gamsar da kotun da ƙwararan hujjoji. Tun bayan yanke wannan hukunci dai jaruma Hadiza Gabon ta wallafa a shafinta na Instagram cewa an rufe kes kuma babu wata miliyan 50. Ita ma a nata ɓangaren jaruma Amina Amal ta ci gaba da wallafa zafafan hotunan ta a shafinta na Instagram da Facebook, inda jama'a suke taimata fatan alkhairi. Da na subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.